نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1437, wanda ya zo 13, 14 ga watan 6, 2016. Za mu tashi farkon Suratul Baƙara. Suratul Baƙara, wannan sura ita ce sura ta biyu a cikin surori 114 da Alƙur'ani yake da su. Tana da ayoyi 282, tana da kalmomi 6,114, tana da hurufa 25,613. Wannan sura ta ƙunshi abubuwa da dama na addinin Musulunci. Wannan yasa ya tabbata hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 780, da hadisi wanda al'imamu Tirmizi ya rawaito mai lamba ta 2877, da al'imamu Nasa'i, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, La taj'alu buyutakum maqabira, kada ku mayar da gidajenku su zama kamar makabarta. Fa innal baita allazi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu ash-shaytanu. Domin gidan da ake rera, ake tilawa, ake karanta suratul baqara, la yadkhuluhu ash-shaytanu, shaydan baya shiga wannan gida, baya sakewa, baya samun makwanci a wannan gida. Haka ne ya zo a hadisin Muslim daga hadisi mai lamba ta 804, daga hadisin Abi Umama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iqra'u az-zaharawaini, az-zaharawaini, ku karanta masu haske guda biyu, al-baqarata wa Ala Imran, shine suratul Baqara da Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati, domin da suratul Baqara da Alu Imrana za su zo rana alƙiyama, ka annahuma ghamamatani, sai ka ɗauka girgije ne ko hadari ko hazo, haka za su taso, au gayayatani, ko kamar hazo ko hadari ɗin, au firƙani min tsairin sawaf, ko kuma ka ɗauka wani dandazo ne ko wata tawaga ce guda biyu ta tsuntsaye da suka yi sahu-sahu a sama. Iqra'ul baqarata, ku karanta suratul baqara, fa inna akhazaha barakatun, riƙo da suratul baqara ta hanyar karatu da sanin ma'anarta da abin da ta ƙunsa, barakatun, akwai albarka a ciki. Wa tarkaha hasaratun, rashin karanta suratul baqara asara ce babba. Wala tastati'u hal batalatu, Masu sihiri kuma ba za su iya karan batta da Suratul Baƙara ba. Idan mutum yana karanta ta, da masu tsafi, da masu jifa, da masu sihiri, ba abin da za su iya masa. Musamman farkonta da tsakiyarta aya ta 255 da kuma ƙarshenta amanar rasulu. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 804. Kafin mu shiga Suratul Baƙara, wasu ‘yan uwa sun ce bi mai magana akan amin ba. Dalilin da ya sa a ƙarshen Suratul Fatiha ba mu yi magana akan amin ba, saboda amin baya cikin tilawa Ƙur'ani. Shi amin ana faɗarsa ne a lokacin sallah. Idan mai sallah mutum ɗaya da mai sallah a bayan liman da shi limamin da mamunsa, duka waɗannan ukun an sunnanta musu su karanta amin, saboda hadisai ingatattu guda uku. Hadisi na ɗaya wanda al'imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Iza ammana al'imamu fa'amminu, fa innahu man wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Yace idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin, domin duk wanda amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Da kuma ruwaya a cikin Sahihul Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya ce wala dhallin, yana cewa amin, a ruwayan Wa'il bin Hujr. Sannan ya zo a wata ruwayan ta Abi Hurairata a ruwayan Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, iza qala al-imamu wala dhallin faqulu amin. Da kuma ruwaya da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Yahudawa ba su yi muku hassada akan wani abu ba kamar yadda suke yi muku hassada akan sallama, assalamu alaikum, da kuma faɗar amin idan liman ya ce wala dhallin. Kuma saboda wannan ne yasa ita wala dhallin ba ta cikin Suratul Fatiha. Kawai kamar an yi addu'a ne da aka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka yi musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dallin, ba ɓatattu ba. To sai a ce amin, Allah ka amsa wannan addu'a. Ma'anansa Allahumma stajib, Allah ka amsa. Kuma hadisi ya tabbata hadisin Bukhari cewa a hadisi kudisi Allah subhanahu wata'ala ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wala abdi ma sa'ala. Na raba sallah, sai aka kira Fatiha sallah, kashi biyu tsakanina da bawana. Dama aya bakwai ce, Allah yana da aya uku, bawansa yana da aya uku, sannan sun yi tarayya a aya ɗaya. Iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ya cancanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mahaliccin talikai, a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa subhanahu wa ta'ala, da kuma ni'ima da yawa ɗan adam mara iyaka. Iza qala al-abdu ar-rahmanir rahim, qala Allah ta'ala athna alayya abdi. Sai Allah ya ce bawana ya jinjina mun, ya yi mun kirari, ya kwarzanta ni. Idan bawa ya ce maliki yawmiddin, qala Allah ta'ala majjadani abdi. Sai Allah ya ce bawana ya girmama ni.
Idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan tsakanina ne da tsakanin bawana, bawana zan bashi abin da ya roƙa. Iyyaka na'budu wannan ta Allah ce, wa iyyaka nasta'inu wannan taka ce. Allah kai kaɗai muke bautawa, wannan kaga na Allah ne, don ba a bautawa kowa sai Allah. Wa iyyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimako, kaga kana neman taimako da agaji daga Allah subhanahu wata'ala, don haka wannan naka ne. Idan bawa ce ihdinas siratal mustaqim, sai Allah ce haza li abdi wa li abdi ma sa'ala, siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To sai a cikin sallah sai a ce amin, saboda waɗancan hadisai da muka karanto masu yawa da suke tabbatar da haka. To shine idan liman ya ce wala dallin, akwai mazhaba guda uku akan nan. Mazhaba ta farko wanda suka ɗauki hadisin iza qala al-imamu wala dallin faqulu amin. Kenan shi a nan liman ba zai faɗi amin ba, tunda an ce idan liman ya ce wala dallin kuma mu ku ce amin. Wannan shine mazhabar Imamu na Malik. Shi yana ga, ko da yake akwai ruwaya biyu daga gare shi, amma yana ganin idan liman ya ce wala dallin shi ba zai ce amin ba, sai dai mamu su ce amin. Akan wannan mai muktasar yayi gini kan cewa akwai ruwaya biyu ko akwai ikhtilafun fi qaulil Imam, liman ya faɗi wala dallin akwai saɓani a sallah jahariya, zai faɗa ko ba zai faɗa ba. Sannan a wata ruwayan ta Imamu Malik cewa liman zai ce wala dallin kamar yadda mamu za su ce wala dallin, domin shi ma ya ruwaito hadisin iza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce wala dallin kuma ku ce, ya ce sai ya ce amin, kuma sai ku ce amin. A wannan ruwaya kenan idan liman ya ce wala dallin ba za mu ce amin ba, sai mun jira liman ɗin ya ce amin, sannan sai mu ce amin bayan faɗan liman amin. Kun ga kenan abu biyu ake yi ko? Akwai waɗanda da liman ya ce wala dallin sai a ce amin. Akwai kuma wanda in liman ya ce wala dallin sai a jira sai ya ce amin, sai kuma jama'a su ce amin bayansa. To wannan shine ruwayoyin. To ita kalma amin mun ce ma'ananta istajib, ismu fi'il amr ne. Istajib kenan, ismu fi'il amr mabniyun alal fathi, amina. To yadda ake karanta ta, ana karanta ta da siga guda shida. Ana cewa a ja madda alif din harka shida, a ja mimun din ma harka shida, kuma babu tashdid. Amin, kowanne harka shida shine na farko. Sannan ana jan alif ɗin harka shida, a jami'u ɗin harka biyu, a ce amin, ba za a ja mimun ɗin da yawa ba. Akwai kuma ba za a ja duka biyun ba, shine na uku, amin ko amin. Akwai kuma ai shadda, shine na huɗu, amin. To wannan ruwaya sun rushe ta a cikin Fatahil Bari cewa wala amin albaital harama yana nufin alqasdu kenan, nufi, ba yana nufin istajib ba. Sannan ana yin imala a ƙarƙashin alifin ɗin kuma a jashi harka shida, a ce e min. Sannan ana sa madda ƙarƙashin mimun ɗin a ce amen. To wasu ce wannan kalma asalinta siryaniya ce, siryaniyanci ne. Wannan ya sa Yahudu in sun gama addu'a su ce amen. Idan Kirista sun gama addu'a su ce amen. Idan musulmi sun gama sallah wala dalin su ce amin. Kenan Tun addinin Annabi Ibrahim ake faɗar amin, ba'ana istajib ya rab, Allah ka amsa. Wasu ma suna ganin cewa wato wajibi ne ma a ce amin ɗin, ba ma mustahabbi ba ne, saboda ce iza ammana Imam fa aminu, ya zama fi'il amr kenan. Kuma har akwai ruwaya da ta zo a Bukhari cewa idan sahabbai suka ce amin irtajjal masjidu, saboda ƙara amin ɗin nan sai ka ji kawai masallacin zai fashe, saboda yadda suke faɗa amin. Kuma annabi yana faɗar amin, kuma shine liman, kullum shine liman. So biyu annabi ya taɓa bin wani sallah, ya taɓa bin Abdurrahman bin Auf raka'a ɗaya a lokacin tafiya, ya taɓa bin Sayyidina Abubakar sallah, amma ba haka ba kullum shine liman, amma kuma yana cewa amin. Da haka ma'ana istajib. To wannan shine abin da wani ɗan uwa ya ce ba a yi bayani ba, to an ɗan taɓa kaɗan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da ake kira Suratul Baqara saboda an yi maganan ƙissar Banu Isra'ila da kuma maganar umartarsu da Allah ya yi, inna Allaha ya amurukum an tadhbahu baqara. Allah yana umarta ku ku yanka saniya. Saboda wannan labari da wannan ƙissa ta zo a cikin wannan sura, aka kira wannan sura Suratul Baqara. Sannan Allah ya buɗe ta da alif da lamun da mimun, amma ana karanta shi alif lam mim, maimakon alifun ba'un ta'un tha'un jimun ha'un kha'un dalun zalun ra'un zayyun sinun shinun sadun badun ta'un za'un ainun ghainun fa'un qafun kafun lamun mimun nunun wawun ya'un hamza lam alif. Waɗannan su ne ake kira alhuruful hija'iyya guda 29. To an samu surori a cikin Alƙur'ani, cikin sura 114 an samu sura 29 waɗanda Allah ya buɗe su da irin wannan tsari na ko alif lamim. Su waɗannan surorin guda shida ne masu alif lamim, surori ne guda shida. Akwai dai na farko ita Baƙara, akwai Ali Imran, akwai Ankabut, akwai Rum, akwai Luqman, akwai Sajada. Waɗannan su aka buɗe da alif lam mim guda shida kenan. Sannan akwai waɗanda aka buɗe su da alif lam mim sad, ita ce sura guda ɗaya tak, ita ce Suratul A'raf, mafi tsawon surar da ta sauka kenan a Makka, kamar yadda Baƙara ita ce mafi tsawon surar da ta sauka a Madina. Sannan akwai alif lam ra, wanda su kuma akwai Yunus, akwai Hud, akwai Yusuf, akwai Ibrahim, akwai Hijir. Su ne waɗannan surori waɗanda suka sauka alif lam ra su biyar. Sannan akwai alif lam mim ra, ita ce suratul Ra'adi. Akwai kaf ha ya ayin sad, ita ce suratu Maryam. Akwai suratu Taha mai Taha a farko. Akwai ɗasimim, Suratul Shu'ara da Suratul Qasasi. Akwai Ɗasiyin, ita ce Suratul Namli. Akwai Yasiyin, ita ce Suratu Yasiyin. Akwai Sad, ita ce Suratu Sad. Akwai Hamim, Suratul Ghafir, Suratu Fussilat, Suratul Zukhrufi, Suratul Dukhani, Suratul Jathiyati, Suratul Ahqafi. Akwai Hamim ayin sin qaf, Suratu Shura, sai kuma Qaf, Suratu Qaf. Akwai Nun wal qalami wa ma yasturuna. Wannan su ne kenan masu alif lam mim, su shida ne. Masu alif lam ra su biyar ne. Mai alif lam mim sad guda ɗaya, alif lam mim ra guda ɗaya, kaf ha ya ayin sad guda ɗaya, taha guda ɗaya, ɗa si mim guda biyu, ɗa sin ɗaya, ya sin ɗaya, sad ɗaya, hamim bakwai, hamim ayin sin qaf shida, wancan wannan ɗaya, sai qaf ɗaya, sai nunin ɗaya. Wannan suna surori guda 29 waɗanda suka zo da irin wannan tsari. To cikinsu akwai waɗanda harafi ɗaya ne a farkon. Masu waɗannan cikin 29n guda uku ne. Akwai Nun, kun ga harafi ɗaya ne tak. Akwai Ƙaf, wannan ma harafi ɗaya ne. Akwai Sad, su uku ne masu harafi ɗaya. Sannan akwai masu harafi biyu, su ne akwai Taha, akwai Yasin, akwai Hamim guda shida. Akwai wanda aka buɗe su da hurfa uku uku, akwai Ɗasimim, akwai alif lamra. Sannan akwai masu harafi huɗu huɗu, akwai alif lam mim sad, akwai alif lam mim ra. Waɗannan su ne masu harafi hurhudu. Akwai masu harafi biyar biyar, dama iyakarsu kenan, ba shida. Akwai biyar biyar, su ne akwai kaf ha ya ayin sad, kaf ha ya ayin sad, kafun ha'un ya'un ainun sadun. Ba haka ake karanta su ba ko? Kaf ha ya ayin sad, ba za ka ce kafun ha'un ya'un ainun sadun ba. Yawa. Sannan akwai hamim ayin sin qaf. Waɗannan su ne masu biyar biyar, kamar su suka fi kowanne tsawo kenan. Waɗannan surori masu wannan tsari za ka ga mafi yawansu da an buɗe su sai a yi magana Alƙur'ani. Misali a cikin Hamim ɗin, Allah ta'ala ce: Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Hamim ayin sin qaf kazalika yuhi ilayka wa ilal ladzina min qablika Allahul azizul Hakim. Hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Hamim wal kitabil mubin. Hamim tanzilul kitabu min Allahil azizil Hakim. Hamim tanzilul kitabu min Allahil azizil Hakim. Kun ga duk maganan kitab ta zo a farko, wanda ke nuna ishara cikin ma'anonin waɗannan kalmomi kamar da za mu yi bayani. Akwai irin su alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktsaran nas la yu'minun. Akwai ɗasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, sad wal qur'ani dhi dhikr, qaf wal qur'anil majid, nun wal qalami wa ma yasturun. Waɗannan surori akwai irin su alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin kabir. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kun ga ashe kenan wato girmama Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da ingancin wannan Alqur'ani aka buɗe wannan. To akwai tsari da Allah ya ɗauko na buɗe surorin nan guda 114. Mun ce daga cikinsu akwai guda 29 wanda aka buɗe su da irin wannan tsari na huruful tahajji. Ana kiransu a haruful tahajji ko al-ahruful muqatta'a. Haka ake cewa al-ahruful muqatta'a ko al-hurufut tahajji, hurufut tahajji ko haruful muqatta'a. Akwai cikin surorin nan 114 wasu an buɗe su ne ko da tsarkake Allah ko da yaban Allah.
Irin wanda aka buɗe da yaban Allah, misali alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alhamdulillah, alhamdulillah suratu saba, alhamdulillah suratu fatir, alhamdulillah suratul Kahfi, alhamdulillah suratul an'ami, alhamdulillah suratul fatiha. Duk wani an buɗe su da alhamdulillahi. Sannan wasu surorin an buɗe su ne da tsarkake Allah, kamar subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiya da bawansa. Akwai sabbaha lillahi, guda nawa ce? Guda biyu ko? Akwai yusabbihu lillahi guda biyu. Akwai sabbi hisma rabbikal a'la. Kun ga wannan ta zo da masdar subhanallazi asra, wannan ta zo sabbaha lillahi, wannan ta zo yusabbihu lillahi, wannan ta zo sabbi hisma rabbikal a'la. Kun ga an buɗe ta da tsarkake Allah. Wata kuma an buɗe ta da albarka, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wasu an buɗe su da siga ta wato ma'anar labari, irin waɗannan kamar iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, iqtarabatis sa'atu, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrullah fala tasta'jilu. Kai da jin wannan ka san ka tashi tsaye tukunna, akwai aiki a gabanka. Akwai wanda aka buɗe su da kira, farkon sura kira ne, ya kamar suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, kamar suratul hajji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Akwai irin su suratul hujurat, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sai wace mai nida? Ha? Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Kun ga wannan duk an buɗe su da kira. Sannan akwai waɗanda aka buɗe su da umarni, misali qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan da an buɗe su qul ya ayyuhal kafirun, da an buɗe su ne da me? An buɗe su da umarni, a tashi ayi. Akwai wanda aka buɗe su da rantsuwa, wasafati saffa, wazariyati zarwa, watturi wa kitabin mastur, ko wallaili washamsi was-sama'i zatul bur, was-sama'i wat-tariq, wal-laili wad-duha, wal-asri wal-fajri wat-tini. Duk waɗannan an buɗe su da rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala yi. Akwai wanda aka buɗe su da tambaya ko istifhami, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, hal ataka hadithul ghashiya. Akwai wanda aka buɗe su da sharadi, kamar iza jaa nasrullahi wal fath, iza me, iza waqa'atul waqi'a, iza zulzilatil ardu zilzalaha, iza shamsu kuwirat, iza sama'un fatarat, da sauransu. Akwai wanda aka buɗe da addu'a guda ɗaya ce, wailul, a guda biyu, wailul lil mudaffifin, wailul li kulli humazatin lumaza. Kuka ce bone, me ma'anan bone? Azaba ko da tsanani da zafi da wahala ta tabbata kan mai tauye mudu, ta tabbata kan mai zumɗe da raɗa. Waɗannan hurufan guda 14 ne cikin 29 waɗanda aka ɗauka aka buɗe wannan sura da su. Ibn Kasir ya ce an tattare su anda ake cewa nassun hakimun qati'un lahu sirrun, nassun hakimun qati'un lahu sirrun, ko nassun hakimun lahu sirrun qati'un. In ka faɗi wannan kalmar to ka tattare waɗannan hurufa guda 14 da aka buɗe waɗannan surori da su. Nassun hakimun qati'un lahu sirrun, wato nassi mai hikima yankakke akwai sirri a cikinsa. Don ka faɗi wannan Duk hurufan nan guda 14 sun shigo ciki. Ko kuma ka ce siratun ala haqqin numsikuhu, siratun ala haqqin numsikuhu. To in ka faɗi wannan ma duk waɗannan wato abubuwa sun shiga gaba ɗaya. To wannan sura ko waɗannan hurufa akwai ƙauli da yawa a kai akan ma'anarsu, amma malamai sun fi rinjayar da guda biyu. Guda biyun shine ko dai a ce alif lam mim, a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wannan yafi aslamu wa ahkamu wa a'lamu. Ka kuɓuta kenan, baka tsaya wani shishigi ko wuce gona da iri ba. Kawai Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ƙauli na biyu mai kama da wannan wanda aka karɓa shine shi alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne bilisanin arabiyyin mubin. Waɗanda suke ƙaryata ƙur'ani suke ga ba maganar Allah ba ne, wani ne ya ƙirƙiro shi, to shine Allah yake tsokano su da hurufan da suka saba ji na larabci. In kun isa, alif lam mim ɗin nan da kuka saba ji, to ku zo ku ma ku yi irinsa. Wato in sun isa su zo su ma su haɗa huruful hija'iyya su tada nasu alqur'ani. Tunda Allah ya ce qul la in ijtama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kace da mutane duka za su taru da aljanu akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba ko da shashinsu suna taimakon shashi. Da zuwa da ƙur'ani gaba ɗaya ya gagara, sai Allah mai musu da shi sura 10. Ya ce wa ma kana hazal ƙur'anu an yuftara am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko sun ce kai ka kirkiro ƙur'ani, to in kai ka kirkiro, ai kirkira in wani yayi wani ma zai iya yi, wani kuma zai iya ɗorawa akai ya zo da fiye da haka. To ku zo da kwatankwacin surori guda 10, ko da daga alamtara kaifa ne zuwa nasi. Ya gagare su. Sai Allah ya ba su ƙalubale na uku na kusa da na ƙarshe. Ya ce wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi wa tafsilal kitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara qul fa'atu bi suratin min mithlihi, fa'atu bi suratin min mithlihi. Ku zo da sura ko da mafi kankanta kamar suratul asari ko suratul kausari mai aya uku uku. Wannan ya gagare su. To sai Allah ya ba su ƙalubale na ƙarshe, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin mithlihi, fa'atu bi suratin mithlihi ko wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu. Ku duba wata balaga ta Qur'ani. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu, lam da lan, ita lam harfu nafiyin ne, harafi ne da ake kore abin da ya gabata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, lam harfu nafayin wa jazmin wa qalbin mabni ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Wa lan taf'alu, lan harfu nafiyin shi kuma wa nasbin wastiqbalin. In ba ku yi a baya ba to ba za ku iya ma yanzu ba. Da haka Allah ya kalubalance su, ba za su iya a baya ba, ba za su iya a gaba ba. Da haka Qur'ani ya fi ƙarfin duk wani mai hikima ya zo da kwatankwacinsa ko misalinsa. Akwai littattafai da aka wallafa masu tarin yawa wanda suke magana akan irin wannan bayani na alhuruful muqatta'a ko hurufut tahajji. Akwai wani littafi risalatun fi asrarul huruf allati fi awail suwar alqur'aniyya. Akwai wani littafi alhuruful muqatta'a fi awail suwar na Abu Sa'id al-Khadimi. To cikin ma'anonin da aka bayar, wanda dama idan mun ce akwai saɓani iri uku ne. Akwai saɓani karɓaɓɓe wanda malamai suke karɓarsa su kafa hujja da shi.
Akwai saɓanin da ba a karɓarsa a tafsiri, ana wurgar da shi, saboda watakila ya ci karo da wanda ya fi shi inganci, ko kuma ya ci karo da abin da aka yi yunƙurin fassarawa da shi. Sannan akwai saɓanin da ba ma a itibari, ma'ana ba a la'akari da shi, da an gan shi sai a wurgar, saboda an gina shi alal jahali wa zulmi wal hawa. In ku an gina shi alal ilmi wal adali wat taqwa, wato wanda ya kawo magana ya gina ta akan ilimi, ya gina ta akan adalci, ya gina ta akan tsoron Allah, to ya zama ar-ra'yul maqbul kenan, ra'ayin da za a iya karɓarsa a tafsiri, kamar yadda muka yi bayani a muƙaddima da muka yi. To wasu daga cikin malaman nan suna fassara cewa inna hamin masta asarallahu bi ilmihi, ita wannan alif lam mim da makamantansu yana cikin abin da Allah ya bawa kansa sani. Wannan shine fassarar da tafi sauƙi, kawai ka bawa Allah sani, domin alif mun san dai alif shi kadai ba zai ba da wata ma'ana ba, lamun shi kadai ba zai ba da wata ma'ana ba, mimun shi kadai ba zai ba da wata ma'ana ba. Tunda Allah ya haɗa su, to shi akwai abin da yake nufi, ko da mu ba mu sani ba, tunda mun ce Qur'ani ya kasu kashi huɗu dangane ga saninsa ga mutane. Ismun la yu'zaru ahadun bi jahalihi, akwai kashin da ba za a maka uzuri ba in baka san shi ba. Akwai ismun la ya'lamuhu illa Allah, abin da ba wanda ya sani sai Allah. Akwai ismun ya'lamuhu ulama, kashi na uku malamai kawai suka sani. Wa qismun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha, sai kuma kashi na huɗu wanda duk balarabe wanda ya kware a harshen larabci in ya karanta zai gane. Da haka suka ce fassara ta farko, suka ce a bawa Allah sanin abin da yake nufi da waɗannan hurufa. Na biyu suka ce ismun min asma'il Qur'an, shi alif lam mim ko sad ko hamim da sauransu suna ne daga cikin sunayen alqur'ani, don haka suka fassara shi da wannan. Na uku suka ce fawatih, wasu budewa ne Allah yake buɗe surori da su, yaftahu Allahu biha alqur'an, Allah yake buɗe alqur'ani da ita. Na huɗu suka ce ismul lisura, sunan ita suran ne. In aka ce alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, to wannan sunan ita wannan sura ce. Na biyar suka ce innaha ismullahi al'azam, wai sunan Allah ne mafi girma. Na shida suka ce qasamun aqsama Allahu ta'ala bihi, wato rantsuwa ce Allah yayi, duk waɗannan rantsuwa ce. Malamai na bakwai suka ce hurufun ce muqatta'a min asma'in wa af'alin, sun huta kenan. Suka ce kawai hurufa ce a tsintsinke wanda suka shafi sunaye suka shafi hurufa, suka yi shiru. Na tara suka ce annaha hurufu hija'in mawdu, kawai hurufu hija'in ne, hurufun ne hija'iyya kawai, su ma suka tsaya a nan. Na goma suka ce hurufun ne yashtamilu kullu harfin minha ala ma'anin shatta mukhtalifa, wannan wasu hurufa ne waɗanda suka tattaro wasu ma'anoni daban-daban, sai suka yi shiru ba su faɗi ma'anonin ba. Sannan na 11 suka ce hurufun min hisabil jummali, wannan fassarar Yahudawa ce. Akwai huruful jummali, abaja da hawa za khata ya sa a fara ƙara sata kalamana, su ake kira hisabul jummali. Shi hisabul jummali asali Yahudu suke yin sa, sai ya shigo cikin musulunci, sai masu hisabi suka ɗauka suke amfani da shi, amma ilimin na Yahudu ne, cewa kowane harafi a bashi lambobi, kama a ce lamun yana nufin 30, da haka in ka ce Allahu sai su ce 66 kenan. Alif ɗaya, haƙuri biyar, lallan 30 30 60 65 ga ɗaya 66. Da haka sai su ce sunan Allah in aka fasa shi aka zuba shi a cikin hatimi zai zama 66. Da wannan Yahudu suka fara shigowa da shi cikin addini, daga nan hatimi ya shigo. Duk inda kaga hatimi to aqidar Yahudu ce ta shigo da shi musulunci, amma babu hatimi a musulunci kwata kwata. Annabi bai taɓa yin hatimi ba. To amma ta nan hatimi ya shigo, har sai kaga kuma a ce malam mai hatimi, mai hatimin ban tsoro, mai hatimin barazana, mai hatimin kora, mai hatimin dare, mai hatimin kwanciya. Akwai wani littafi Baru Uwa Uba da Ummu Musa, za ka ga hatimin iri-iri. Akwai hatimi mai lauje, akwai mai muciji, akwai mai kunama, akwai mai kura, akwai mai damusa, akwai mai zaki, akwai mai giwa, akwai mai ciki huɗu, akwai mai ciki shida, akwai mai ciki takwas.
Akwai mai ciki biyu, akwai mai kaza kaza da sauransu. Duk wani a cikin hisabul jummali ne. Da haka wasu sun ce waɗannan kalmomin in an ce alif shi ma ana nufin ɗaya, lamun ana nufin 30 da sauransu. To wannan shi ma ba a karɓe shi ba, amma masu tafsiri sukan kawo a muƙaddiman tafsirinsu. Wasu kuma suka ce sirrin Qur'anil Karim, shi alif lam mim shine sirrin alqur'ani. Daka likulli kitabun sirr wa haza sirrul qur'an. Sannan wasu malaman suka ce annaha hurufu min hurufil mu'jam, kawai huruful mu'jam ne. Me kenan? Me suka ce kenan? Ba abin da suka ce, kawai dan dai kasu ce a ce ba su ce ba ne, ko suka ce huruful mu'jam. To me wannan? Wannan ba karatu ne mai tsawo ba, amma dai sun hutar da kansu. Wasu ko malaman suka ce wato anna haftu da adbiha awailu suwar, an buɗe farkon surori ne da wannan domin a ja hankalin mutane su saurari alƙur'ani. In ka ji an ce alif lam mim, sai kai tsit ka ji me za a ce. Da haka kamar jan hankali ne da kuma wato mutane su zo su saurari alƙur'ani. Wasu kuma suka ce waɗannan hurufa ne da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe maganganunsa da su. Wasu malaman suka ce wannan a cikin luga sunaye ne ga wasu sunaye na hurufa. Wasu malaman suka ce wato wannan kira ne ma Allah subhanahu wata'ala ya kira da shi a kansa. Wasu malaman suka ce a'a, adawatu tambihin ne, wato kamar jan hankali ne da faɗakarwa, kamar yadda ake yin nida a ce ya, kaga harfu nida, a ce ai, i, bi ma'ana na'am da sauransu. Qul i wa rabbi, a ce ya zo ka ce i, to larabci ne i, ko sah da ake cewa sah, ko a ce haihata haihata, ha gani da asma'u fi'il al-amr ne waɗannan suka ce wannan. Na 18 suka ce shashin sunayen Allah ne, kamar an ce alif ɗin nan Allahu, lamun ɗin nan menene kenan, me farkon sunan Allah yake da lamun, to sai su dangana wannan, mimun ɗin menene, sai su sa wannan. Ma'ana kamar sunayen Allah ake so a haɗa aka kawo wannan. Wasu kuma su ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan ne domin ya buɗe wa Qurayshawa cewa littafin nan fa irin littafin da suka sani ne, kuma yaren da aka saukar da shi irin yaren da suka sani, da aka su zo su imani da Alƙur'ani. Na 20 suka ce Allah ya magana da waɗannan hurufa ne saboda abu ne da aka saba da shi a wurin mutane idan za a yi magana a yi muƙaddima, a introduction. So da aka wannan kamar shine introduction da aka ja sunayen mutane su zo su yi imani da Alƙur'ani. Wasu ka ce kuma alif lamin yana nufin alamma bikum zalika, wal ilmam kuma yana nufin annuzul wa ziyara, wato Jibril ya saukar da wannan littafi daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wasu kuma suka ce innal alifa min aqsal halq, alif yana can ciki shine awwalul makharij, akwai lamun yana ɗarfin lisan, akwai kuma mimun yana cikin awsatul makharij min ash-shafati. Don haka wannan ishara ce zuwa ga farkon zikiri da tsakiyar zikiri da ƙarshen zikiri. Ma'ana ka fara da Allah, ka zo tsakiya da sunan Allah, ka ƙare da sunan Allah. Wasu kamar sufaye waɗanda suke su kuma ishara suke, suka ce alif ɗin nan ishara ce zuwa ga istiqama, suka ce lamun ɗin nan ishara ce zuwa ga mujahada, sannan mimun mahabba. Da haka ana nufin ba za ka kai ga Allah ba illa bil istiqamati wal mujahada wal mahabba. Da haka ishara ake cewa ka so Allah, ka kuma ba da ƙoƙari wajen bautarsa, kuma ka tsaya akan haka. Wannan shine tafsirin sufaye, shi ma an wurgar da shi ta nan. Sannan na 24 suka ce inna Allaha auda'a jami'a ma fi tilka suwar min ahkamin wa qasasin fil hurufi. Allah ya sanya duk abin da wannan sura ta ƙunsa na hukunce-hukunce da ƙissoshi allati zakaraha fi awwal sura. To a taƙaice wannan su ne abubuwa guda 25 ko 24 da aka fassara ma'anan alif lam mim. To amma mun ce a ciki wanne za a ɗauka? Za a ɗauki guda biyu, ko dai a ce Allahu a'alamu, wannan shi ya fi sauƙi, Allahu a'alamu. Shi yasa Imamu Suyuti a cikin tafsirinsa da shi da Muhallai Zaka ga suna cewa Allahu a'lam, har ma mun saba sai a ce Allahu a'lam bi muradihi. Kaga yafi sauƙi baka kutsa ciki ba, saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai fassara alif lam mim ko alif lam ra ko ha mim ba. Kawai zai karanta, sahabbai su haddace, su ma su je su ci gaba da koyarwa, amma bai fassara ba. Wannan yasa kenan suka dogara da cewa tunda annabi bai fassara ba, to kowa ma kada ya fassara, a bar shi kawai a haka. Da haka kenan har mu je ƙarshen inda za mu je da izinin Allah subhanahu wata'ala, duk sanda muka zo kan harafi daga cikin hurufan nan za mu faɗi kalma ɗaya mu wuce, kawai mu ce Allahu a'lamu bi muradihi. Wannan shi yafi sauƙi. Ko mu ɗauki ma'ana ta biyu cewa kamar tahaddi ne, wato kamar fito na fito ne da ƙalubale Allah subhanahu wata'ala yake ma Larabawa da irin hurufan da suka shina, waɗanda daga alhuruful hija'iyya ne ake haɗa me? Ake haɗa kalimat. Kalma iri uku ce ko? Akwai harfun, akwai huruf, akwai asma, akwai af'al. Daga waɗannan abubuwan guda uku ake haɗa kalmomi, ko ba daga nan ba ne? To daga kalmomin kuma ake haɗa jumla, ake samun kalim, daga kalma ake samun kalim, daga kalim kuma ake samun jumla. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfun kalim, wahiduhu kilmatun kalmatun kilmatun, wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalmatun wa kilmatun wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. So da haka ana cewa kalma, ana cewa kilma, ana cewa kalima. So da haka daga nan ake hada jumla mufida. To alqur'ani jumla ce, jumla ismiya ko jumla fi'iliya ko kuma zuruf ko kuma jumla wacce take wato abin nan jaro majarur. Kenan ana kalubalanta su cewa in kun isa kuma ku je ku haɗa wani abu wanda zai yi kama da alkur'ani, domin daga huruful hija'iyya ake haɗa kalmomi, daga kalmomi ake haɗa jumloli, jumloli kuma su suke ƙunshe da ma'anonin da ake gane magana. Saboda haka, amma duk da haka an ƙalubalance su sun kasa. Wannan yake ƙara tabbatar mana da cewa alƙur'ani littafi ne mai inganci daga wajen Allah, ba maganar mutum ba ne, ba maganar kowa ba ne, magana Allah ce. Shi yasa wanda ya ce ƙur'ani maganar mutum ne, Allah ya ce sai na ƙona shi a wuta. Summa qaddara, summa fakkara wa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar, thumma nazar, thumma abasa wa basar, faqala in haza illa sihrun yu'thar, in haza illa qaulul bashar. Sai Allah me ya ce? Sa uslihi saqar. Da ya ce qaulu bashar, sai Allah ya ce sa uslihi saqar. Tunda ya ce Qur'ani maganan mutum ne, Allah ya ce sai na ƙona shi a cikin saƙara. Wa ma adraka ma saqar. Sai Allah ya ce la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar alaiha 19. Daka wanda ya ce Qur'ani maganan mutum ne, Allah ya ce sai na ƙona shi a cikin wuta. Ashe kaga kenan Qur'ani ba magana kowa bace, magana Allah subhanahu wata'ala ne. Shi yasa mai risala ya saka a cikin aqida ya ce wa annal qur'ana kalamullah, wa annal qur'ana kalamullahi laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluqin. Qur'ani ba magana kowa bace, magana Allah ce subhanahu wata'ala. Alqur'anu kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bilafazihi wa ma'anahu almanqulu ilaina tawaturan almaktubu fil masahib min awwali suratul fatiha ila akhiri suratul nas. Da haka sai mu tsaya a nan, alif lam mim, sai mu tashi zalikal kitabu. Wannan tambayoyi, Allah ya gafarta malam, yaya makomar wanda yake yin luwaɗi kuma an yi masa nasiha ya ƙi denawa? To, luwaɗi yana cikin muga muggan kaba'ira wanda Allah ya halakar da al'umma kacaucan saboda luwaɗi. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Kuma abin da ke kawo luwaɗi shine tasirin shaiɗan Da kuma sha'awa a zuciyar mutum da kuma tsafi. Wasu shaiɗan yakan ce musu ana yin kuɗi, ana yin arziki, ana samun kwarjini, ana samun wato farin jini. Saboda haka sai shaiɗan ya zo da wannan. Kuma luwaɗi mummunan hali ne wanda shari'a ta yanke ma mai yi hukuncin kisa, da wanda aka yi wa da wanda ya mutuƙar wato dukkaninsu wato suna sane suka yi, babu wanda ya aka yi wa da ƙarfi. Don ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe wanda aka yi wa da wanda ya. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah ba a taɓa samun ɗan luwaɗi a zamaninsa ba, sai a lokacin gwamnatin Sayyidina Abubakar a can yankin ƙasar Iraki ya tura gwamna, sai gwamnan ya turo masa ya ce an kama wani mutum yana neman ɗan uwansa namiji, me za a yi? Saboda wannan Sayyidina Abubakar ya tara sahabbai manya waɗanda suke tare da shi cewa su zo a yi shawara me za a ma wannan. Dukkaninsu suka yi ittifaki a kashe shi, amma hanyar kashe shin sai suka kawo hanyoyi kusan guda biyar. Wanda daga cikinsu ya ce a hau ƙololuwan dutsen da ya fi kowanne tsawo a tunkuɗo shi. Wanda daga ciki ya ce a yi rami a hura wuta a cikin ramin sai a jefa shi. Wanda daga ciki ya ce a fulle masa kai. Wani ya ce a yi ta jifansa da dutse sai ya mutu. Wanda daga ciki ya ce a gangaro shi kuma a ci gaba da jifansa har ya mutu. Duk kowa yana ƙoƙarin fassara ayan ne, faja'alna aliyaha safilaha. Don aka gangaro mutum kaga zai dinga wuntsilawa, yana wuntsilawa, kansa ya koma sama, kafarsa ta koma sama, har ya dire ƙasa. Shine faja'alna aliyaha safilaha. Sannan wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, cewa a bi shi da dutse kuma. Wasu kuma suka ce a fulla kansa. Da haka dukkan sun yi ittifaki a kashe shi, amma hanyoyin kashewar ne suka bambanta. Don haka wanda Allah ya jarabta ko aka jarabce shi da wannan musifa, to hanyar tuba malamai sun ce guda uku ce. Na farko, ya yi nadama akan wannan taɓargaza da ya je yi wa rayuwarsa. Sannan na biyu, ya daina. Na uku, ya bar garin ko unguwar ko yankin da ya sa yake yin irin wannan. Wataƙila in ya fita daga cikin masu yi kuma ya tuba, sannan wasu kan ƙara ma da cewa sai ya je asibiti an masa wankin dubura. Domin idan mutum ya ba da duburarsa ana saduwa da shi, ana zuba masa ruwan mani, ruwan manin riɓewa yake sai ya haifar da tsutsotsi a cikin duburar. To wannan tsutsotsin ne in babu ruwan manin da za su sha sai su dinga cin naman duburar. Wannan yake sa dole sai ya nemi a yi masa, saboda a kashe masa wannan ƙaiƙayi da yake ji na tsutsotsi. Wasu ma an abin yayi nisa ko zama yayi sai kaga tsutsa tana fitowa daga cikin wandonsa. Wani ma in yana tafiya sai ga tsutsa tana faɗuwa. Daga nan sai duwawun ya riɓe sai ya dinga fitar da mugunya. Da haka sai wasu sun je an musu operation, an cike wannan gurin da ya rarake, an wato gyara masa duwawun, sannan ne zai ci gaba da rayuwa. Amma in ba haka ba, ko ya tuba sai kaga ya sake komawa, saboda duburarsa ta riga ta kwashi wata musifa da baya jin daɗin rayuwa, sai ya ci gaba da wannan. To da haka a yi ƙoƙari a tuba a daina, a kuma nemi taimakon Allah wajen denawar. Sannan mutum ya shiga cikin mutane na gari, ya yawaita Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani da karanta tarihin Annabi da tarihin magabata, da yawaita istighfari da karatun Ƙur'ani da tarihin sahabbai, kuma ya dinga zama da mutanen kirki. Malam, ina matsayin ɗan acaɓa mai ɗaukar mace ko ma har biyu a bayan mashin ɗinsa? Kaga kenan dole jikinsa zai taɓa jikinta, ko ba matarsa ba, ba wato wacce take maharramarsa ba. Kaga kenan wannan ba daidai ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi, a ɗinke kan ɗayanku da allurar ƙarfe da zaren ƙarfe shi ya fi masa sauƙi da ya dinga taɓa jikin matar da ba tasa ba. Wato a samu basilla, a sa waya, a ciccokala wa kanka, a dinga huhuda maka hanci da baki, ya fi maka sauƙi da ka dinga taɓa matar da bata halatta a gare ka ba. Li an yuta'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu la. Hadisi ne sahihi cewa a caccaka wa ɗayanku allurar ƙarfe a fuskarsa ya fi masa sauƙi da ya dinga taɓa matar da bata halatta a gare shi ba. Da haka abin da ya kamata a yi, mata a sama musu abin hawansu daban. A ƙasashe da dama in ka je za ka ga in za a shiga mota sai a sa mata a baya, maza a gaba.
Ko kuma a yi babura masu kafa uku irin keken nafen ɗin nan, sai a rubuta mata kawai, da haka sai mata ne suke shiga, ko mutum da matarsa, ko kuma za a shiga mata sun fara shiga a bawa mata kawai. Amma ka zo ka shiga tsakiyar mata, matan aure, nan ka faɗa ka mace ce, nan ma matar wani ce, in za a yi kwana nan ka kwanta ma wannan, in za a yi kwana nan wannan ta kwanto ma, kuma ka riƙe carbi kana istighfari. Wani irin istighfari ne wannan? To a kiyaye. Wannan ya ce, malam Allah ya ƙara basira, malam na shiga ruɗani, matata ta haifa min ɗa ɗan wata 6, kuma shine na fari, to yaya abin yake a shari'a? Ai ya haifu. Idan aka haifi ɗa wata 6 ɗanka ne, saboda Sayyidina Ali ya yi fatawa da ayan nan da Allah ta'ala ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan cikinsa da haihuwansa wata 30, da haihuwa da ciki wata 30. Sai koma wata aya kuma ya ce wa fisaluhu fi amaini, yayansa wata 24. In an ɗauke wata 24 a cikin 30, saura nawa? Saura 6. Da haka suka ce in aka haifi ɗa wata 6 sai ka karɓa. Da kuma can da yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamil liman arada an yutimma rida'a. Don haka kenan sai ka karɓi ɗan wata 6. Sai dai in kana da tuhuma, tuhuma shine ka taɓa kama ta tana zina. Sannan na biyu, ɗan bai yi kama da kai ba. Na uku, likita ya tabbatar watansa 9. Gashi ta haife shi a wata 6, amma kuma ya yi wayan wata 9. Sannan na huɗu, aka je aka yi DNA bai yi daidai ba. To waɗannan shubuhohin guda huɗu za su iya sa ka yi li'ani da ita. Shi ma in ba ka yi li'ani ba ɗanka ne, in ka mutu zai ci gadonka, za ka ci gadonsa, sai dai ka kore shi da li'ani. Dobo da alwaladu lil firash walil ahir hajar. Waɗannan duka su ma ba hujjoji ba ne, shubuhohi ne guda huɗu, da DNA ɗin, da rashin kama da kai, ya yi kama da maƙocinka, da kuma misali kana tuhumarta. To waɗannan duk shubuhohi ne. In kuma ka yi rufa kanka asiri, sai ka ja bakinka ka shiru ka bawa Allah. Malam, menene matsayin zaman auren wanda kullum in ya tashi sai yake cewa matarsa, duk wacce ta ga ba za ta iya zama ba ga hanya nan? Ina jin kansa ne ya zafi. Eh, wato kansa ya zafi. Ka san ƙara aure ma ya kamata a yi masa doka. Idan mutum zai ƙara aure, a bincika ta farkon ya iya riƙe ta da kyau. Idan aka bincika aka ga ta farkon ma ba ta iya samun abinci sosai, ba makwanci sosai, in ka ƙaro na ta farkon za ka yaga, a cikin ɗakunanta ne za ka ƙwace ɗaya, abincin da kake bata ne za ka raba biyu, wato ita ka ƙarowa, tunda komai nata ne za a raba biyu, ba wai wadata ce ta ƙaru yadda in ka ƙaro wata ita ma za ka ƙara mata ba, a'a, ta farkon za ka fuffinciki rabanta ka ba wannan. To kaga wannan ƙarin auren ya zama zalunci, kuma bai cancanci ya ƙara aure ba. To wani ba wai harka ce ta ƙara buɗewa ba, ba gidansa ne ya ƙara faɗi ba, ba samunsa ne ya ƙaru ba, yadda yake ɗin nan matan ma ta farko da kyar ake ci da ita, sai ya kafa hujja da wani hadisi mara inganci cewa wai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, talauci ya dame shi, sai Annabi ya ce je ka kai aure. Ya je ya aure shiru, ya zo ya ce ya Rasulallah, talaucin nan fa ya ƙaru. Ya ce ƙara, ƙara mata. Wai je ya ƙara, ya ce talaucin nan fa yanzu yana ne, ya ce ƙara, ya ƙara, ya ce har yanzu bai tafi, ya ce kai ƙara. Wai da ya huɗu shikenan sai kuma kuɗi ya zo, shine ya samu ta ƙarshen mai farin ƙashi, shine kuma sai ya kuɗi. To wannan hadisin bai da inganci, rashin ingancinsa ta ɓangaren isnadi da kuma rashin ingancinsa ta hanyar matani. Matanin shine akwai hadisi sahihi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda wata mata Fadimatu binti Qais ta zo, mutum biyu sun fito neman aurenta, akwai Muawiya akwai Abu Jahamin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce katta auri Muawiya su'ulukul la mala lahu.
Kar ta auri Abu Jahamin la yada'u asahu an atiqihi. To aka ce to ya in annabi yana umartar mutum ya aure saboda aure zai kori talauci, ya aka yi wannan sahabi annabi ya ce wannan sahabi ya katta aure shi dan ba shi da hali? Sannan kuma ya ce manistata minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon ba'a. Ba'a shine lafiya da sana'a. Kana da lafiya, kana da sana'a, sana'ar da zaka bata abinci da kuma lafiyar da zaka biya mata buƙata aure. In baka da su kakai aure. To saboda haka wani zai karo aure kuma gagari ya sa gilas ko hadari ya taso, saboda haka sai ga matan suka ce ba mu kuɗin cefa ne, kawo kuɗin gero, kawo kuɗin mai, kawo kuɗin kaza. Ce kai, wacce za ta zauna ta zauna, wacce ba za ta zauna ba ga hanya nan. Saboda haka sai ku yi ta haƙuri kawai, ku ce to Allah ya baka haƙuri. In abin kuma ya warware sai kaga ya ci gaba da kula da su. Amma mutum yana cikin zafin kai yanzu sai a bi shi a hankali, Allah ya yi mana baki ɗaya. To nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. An samu atamfa guda biyu fi sabilillah a yi wa wanda ya kawo sadaka, da ƙur'ani guda ɗaya daga wata ‘yar uwa a yi mata addu'a, da kuma ₦100 daga wani bawan Allah shi ma. Sannan wanda ya ce malam don Allah a yi wa mijina addu'a domin baya sallar asuba sai ya ga dama, baya yi kwata-kwata ko ku baya yi a jam'i ko baya yi a kan lokaci. Malam a taimaka wa mijina da addu'a saboda ana neman a kore shi a wajen aikinsa saboda ya ƙi ba da haɗin kai a yi cuwa-cuwa. To in dai da gaske ne ya ƙi ba da haɗin kai ne a yi cuwa-cuwa, Allah ya tsare shi ya kare mutuncinsa. Domin muna son irin jajirtattu da za su tsaya su ce ba za a yi rashin gaskiya ba. To wata ran mutum ya tsaya a hakan yana fuskantar matsala daga na sama da shi da abokan aikinsa, wanda su sai an yi rashin gaskiya suke samu. Malam mijina ne ya yi hatsari tsawon shekara guda hannunsa bai warke ba, to Allah ya sa hannun nasa ya warke. Malam an kama ɗana an kai shi gidan kurkuku, nake neman addu'a Allah ya fito da shi. A'a, sai mun san abin da ya sa aka kama shi. Yawwa, da aka kawai za mu yi addu'a Allah ya fito da shi in abin kirki. Ƙara mai addu'a Allah ya shirye shi. Amma idan bisa kuskure ne aka kama shi, to sai mai addu'a Allah ya fito da shi. Amma wata taɓargaza ya yi kuma ya zama yana ɗaukan makami yana saran mutane, ai kaga ba ma ya addu'a ya fito kuma ya ci gaba da barna ba. Sai dai mai addu'a Allah ya shirye shi, in ya fito ya daina, in kuma kuskure ne to Allah ya fito da shi. Malam an tura ƙanina kwantar da tarzoma, a yi masa addu'a Allah ya tsare shi, ni kuma Allah ya bani miji na gari. To Allah ya baki miji na gari, Allah kuma ya sa ƙaninki da ya tafi kwantar da tarzoma, tarzomar ta kwanta, shi kuma ya da lafiya. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Taimaka mana ni da ‘yata, Allah ya ba mu lafiya. To Allah ya ba ku lafiya. Akwai masu neman shiriya ga ‘ya'yansu. Malam ɗan uwanmu yake shaye-shaye, muke roƙon Allah ya yaye masa, to Allah ya yaye masa baki ɗaya. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, wal mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.